الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، أيها فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ترى قوة رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 3 shekara 2020 da ainihin wato a biyar, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan Manjinawa a cikin wannan gari namu na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muke roƙon Allah ta'ala ya sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah kuma ka ba mu ikon bari. Duk abinda aka faɗa a cikin wannan littafi na rahama, Allah ka haɗa mu da shi duniya da lahira, na azaba kuma muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga gare shi. Jiya mun tsaya a aya ta 77, yau za mu tashi aya ta 78, lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ta'ala ya ce lu'inal ladina kafaru, an tsine wa'inda suke kafirai ne, min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila, ala lisani Dawuda, akan muguwar addu'a ta harshen Annabi Dawuda, ya zo ya ce Allah ya tsine musu albarka, wa Isa ibn Maryam, haka ma Annabi Isa ɗan Maryam ya zo ya ce Allah ya tsine musu albarka. Allah ya ce zalika, wannan muguwar addu'a da aka yi musu ba haka kawai ba ne, bima asabu, saboda saɓon da suke yi ne, wa kanu ya ataduna, kuma sun kasance mutane ne ‘yan ta'adda, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da aka lu'ina, za mu ga fi'ilun madin ne mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu, mabniun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Alladhina al-ism al-mawsul ne mabniun ala al-fathi fi mahalli raf'in na'ibul fa'il. Kafaru fi'ilun madin مبني على الضم لاتصاله بواو الجماعة، والواو في محل رفع فاعل، من حرف جر مبني على السكون، بني اسم مجرور بمن وعلامة جره شيني الكسرة نيابة عن الفتح، وعلامة جره شيني عينه وتو الكسرة لأنه ملحق بجمع مذكر السالم، وعلامة جره الياء نيابة عن الكسر لأنه ملحق بجمع مذكر السالم، وهو مضاف حوي إسرائيل مضاف إليه مجرور وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسر لأنه ممنوع من الصرف للآلمية والعجمية. Suna ne mamnu'un min as-sarf, suna ne na yanka, sannan suna ne na ajamawa, ba suna ba ne ainihin wato na larabci. Wannan jumla ta lu'ina allazina kafaru la mahalla laha isti'nafiyya. Sannan jumla ta kafaru fi'ilun madin min bani Isra'ila ita ce silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab. Da haka sai ya zamanto A alwawu ɗin nan zai zamanto harfu atfin ne kafin mu je ainihin wato kansa. Wannan jumlar da Allah subhanahu wata'ala ya fara da ita, ya ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila, an tsine wa'inda suke kafire ne cikin bani Isra'ila. Abinda aka fara da shi sai aka ce ala lisani Dawuda, a harshen Annabi Dawuda. Kalman al-lisanu da alsinatihim da alsinatikum a cikin Ƙur'ani gabaki ɗaya guri 25 ta ainihin wato maimaitu, amma inda ta zo mufradi da idafa da inda babu idafa kusan guri 15 ne, wanda wannan yana daga cikin gurare na ɗaya, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani. Daka lisani a nan wajen mufrad ne, kamar yadda Allah yake faɗa cewa laqad na'lamu, Allah ya ce mun sani, annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Allah sai ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Da kuma faɗin Allah ta'ala da yake wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Da kuma faɗin Allah ta'ala da yake wa habna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Da kuma faɗin Allah ta'ala da yake fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Da kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya faɗa kan Annabi Musa da ya ce wahal uqdatan min lisani, da kuma yadiqu sadri wa la yantaliqu lisani, da kuma wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan, da kuma ala qalbika litakuna min almunzirin bi lisanin arabiyyin mubin, da kuma fa inna ma yassarnahu bi lisanika la'allahum yatadhakkarun. Wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan liyunzira alladhina zalamu wa bushra lil muhsinin, da kuma la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Sannan Allah sai ce alam naj'al lahu aynayn, ashe ba mu sanya wa dan adam idanu guda biyu ba? Sai Allah ya ce wa lisanan, ga kuma harshe, sannan wa shafataini, ga kuma labba guda biyu, in ji Allah. To samun harshe, kamar yadda suke faɗa, idan an ci al-lisanu shine al'udu, wato al-ma'ruf fil fammi, wata gaba ce sananniya wannan wacce Allah ke sa wa ɗan adam a baki. Shi yasa da ya tashi faɗatta sai lissafa ta a matsayin ni'ima, sai ce alam naj'al lahu aynayn, ashe ba mu sanya wa ɗan adam idanu guda biyu ba? Ka dai san cewa ba za ka gane in kana da ido ni'ima ba ne in kana gani, sai ka samu wanda Allah ya jarrabe shi yana gani ya ɗauke ganin. Ba haka nan wa lisana, wannan harshen da kake gani ni'ima ne, sai ka samu mutumin da yana iya magana Allah ya riƙe harshen ya hana shi magana. Sannan Allah ya ce wa shafatai ne, ya kawo labba guda biyu ya rufe shi da su, bai bar su a fili ba. Wannan yasa kaga daga cikin abin da Allah ya kafa hujja da shi dan a yadda cewa akwai shi, sai ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin abin da ke nuna akwai Allah shine khalqus samawati wal ardi, sai ya ce wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yadda ka yadda samuwar sama alama ne na cewa akwai Allah, ko ƙasa wannan da kake ganin ta alama ne na cewa akwai Allah. To haka wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, saɓanin harshen da kake da shi, kana magana da Hausa, wani na magana da akasin Hausa, da wannan alama ne na cewa ka yadda akwai Allah. Shi yasa Allah da ya gama sai ya ce inna fi dhalika laayatin lil alamin. Al-lisanu a cikin Alqur'ani yana zuwa da ma'ana wacce take komawa zuwa ga ma'anoni kamar haka. Akan ce al-lisanu, al-lisanu bi ainihi, wannan harshen dai da ka sani wanda muke magana da shi. Wannan yasa Allah ya yi magana akan wasu ya ce musu wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhib, kar ku faɗa abin da harshen ku yake faɗa muku na ƙarya. Allah ya ce hadha halalu wa hadha haramu litaftaru ala Allahi al-kadhiba. Allah ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihu. Wannan yasa kaga Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, a na farko kenan. Na biyu, akan yi amfani da kalman al-lisanu da ma'anan yare.
Wannan yasa Allah ya ce wa ma arsalna min rasul, ba mu taɓa aiko wani manzo ba illa bi lisani qaumihi, sai da harshen mutanansa. Allah ya ce li yubayyana lahum, dan annabin in ya zo ya musu bayani, fa yudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha'u wa huwa al-azizul Hakim. Da ya saukar da Qur'ani shine dalilin da yasa aka ga Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-mundirin bi lisanin arabiyyin mubin. Sana abu na uku da harshe yake zuwa da ma'anarsa a Qur'ani akwai as-sana'ul hasan, yabo mai kyau. Ka yi abu bayan ka tafi Allah ya wanzar da ambato mai kyau a bayanka, wannan ana ce masa al-lisanu. Da haka Annabi Ibrahim yayi addu'a ya ce waja'al li lisana sidqin fil akhirina, waja'al li lisana sidqin fil akhirina. Allah ka sanya yabo mai kyau a kaina dangane da mutanen da za su zo a bayana. Shi yasa kaga lokacin da ya gama tattaunawa da babansa, Allah ya ce falamma atazalahum wama ya'buduna min dunillahi wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Allah sai ya ce wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Sannan al-lisanu a cikin Qur'ani yana zuwa da ma'anan al-kalam, shi kansa zance. Ita ce maganar da Annabi Musa da Haruna ya faɗa da ya ce wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibu. Yace Allah ga dan uwana Haruna huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni fasaha wajen magana. Da haka sai ma'ana ta biyar wacce ita muke kanta, al-lisanu da ma'anan addu'a. Shi yasa da aka ce lu'inal ladina kafaru min bani isra'ila sai aka ce ala, kamar yadda ake cewa da'a lahu addu'a ta alkhairi, da'a alaihi mummunan addu'a. Da haka nan gurin ba harshe kaɗai ba, a'a, muguwar addu'a suka zo suka ainihin wato yi musu. Allah Maɗaukakin sarki ya turo annabawan nan guda biyu. Annabi Isa ya zo ya kalle sai ya ce Allah ya tsine musu albarka. Annabi Dawud da shi ma izo ya ce Allah ya tsine musu albarka. Ka koga a ce a turo annabawa su zo su kalle ku, su muku mummunan addu'a, su ce Allah ya tsine mutane albarka kuma da umarnin Allah. Ta kusan al'umma ta riga ta shiga uku sai da hadi. Dan haka za mu ga cewa da Allah ya ce ala lisani Dawud, Annabi Dawud yana cikin annabawan da Allah madaukakin sarki ya ambace su a cikin Alƙur'ani wurare kaman guda 16. Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaq wa Yaqub wal asbaqi wa isa wa ayyuba wa Haruna wa sulaymana wa ataina Dauda zabura. Sai kuma nan waje na biyu shine ala lisani Dauda, da kuma wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dauda, da kuma faɗin Allah wa ataina Dawuda zabura, da wa Dawuda wa Sulaiman idh yahkumana fil harasi, da wa sakkarna ma Dawuda al-jibala yusabbihuna bit-tayr wa kunna fa'ilina, da wa laqad ataina Dawuda wa Sulaiman ilma, da wa warisa Sulaiman Dawud, da kuma wa laqad ataina Dawuda minna fadla, da i'malu ala Dawuda shukra, da isbir ala ma yaqulu wa dhkur abdana Dawud zal aidi, da idh dakalu ala Dawuda, da wa dhanna Dawudu, da ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, da wahabna li Dawuda Sulaimana ni'mal abdu innahu awwab. To da haka Ibn al-Jawzi a littafin shi Zadul Masir fi ilmi tafsir ya ce malamai sun yi maganganu guda biyu. Me ake nufi da lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud? Yace na farko shine nafsul la'ana, tsinuwa dai da ka sani da ma'anarta na lugar larabci shine al-muba'adatu min rahmatillah. Sun zo sun ce Allah ya tsine musu da ma'anan Allah ya nesanta su daga rahamarsa gaba ɗaya. Wanda ita ce maganan Ibn Abbas da ya ce lu'inu ala lisani Dawud fasaru qirada, da kuma wannan tsinuwar ta biyo baya sai kuma sai suka dawo suka zama bare. Wanda mun san dama Allah ya ce mana wala qad alimtumul ladina tadaw minkum bis sabti Fa qulna lahum kunu qiradatan, aka ce su zama bare. Walu'inu ala lisani Isa fil Injili. Qala Az-Zujaj, sai ce wa ja'idun an yakunu Dawud wa Isa ulima anna Muhammadan nabiyyun. Zai yi ya zamanto da Annabi Musa a Isa da Annabi Dawud an sanar da su cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wala ana man kafara bihi, sai suka tsine wato duk wanda annabi zai bayyana ya imani da shi, to shi ma Allah ya kwashe mai albarka. Na biyu, ma'anan lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila shine annahu almasku, shine shafewa. Qala hu Mujahid, ya ce lu'inu ala lisani Dawud fasaru qirada, wa lu'inu ala lisani Isa fasaru khanazi. To ita kuma masu shafewa iri biyu ce, akwai shafewa hissi, akwai shafewa ma'anawi. Shafewa hissi, kana halitta a shafe ka ka koma wani abu daban, kowa yana kallo. Akwai kuma shafewa ta ma'ana, wanda da yawa daga cikin mutane wallahi an musu wannan. Kaga ga mutum kana kallo kana tsammanin mutum ne, amma wallahi an canza ɗabi'arsa, ɗabi'a ta dabbobi ce. Yadda kaga dabba ba ta da hammu sai ta ci ta sha ta yi jima'i, wallazina kafaru yatamatta'una kama ta'kulul an'amu wan naru maswan lahum. Su ma haka ba su da wani tunani a rayuwarsu sai mai za su ci, mai za su sha, mai za shi kenan tunanin. Kuma yanzu ka ɗauki duk inda kaga ana zuwa a je a yi tafsiri cikin watan Ramadana, ko da kaga gurin ana cika, raba kuɗi yau ka raba shinkafa, gobe ka ce akwai rabo, ranar da Allah za ka yi mamaki. Wataƙila in nan unguwan ne sai ka dawo ka ga eriyan nan ma ko hanya babu. Saboda me? Tunanin abin da za su ci ya fi damun su a rayuwa sama da su saurari abin da yake da alaƙa da abin da zai haɗa su da Allah. Wanda al'aslu shi abinci yana da alaƙa da saukar da ruwan sama. To Allah abu biyu yake saukarwa, akwai wahayi, akwai ruwa daga sama. Saukar ruwa a wajen Allah ne ya fi muhimmanci ko saukan wahayi daga sama? Saukan wahayi. Wannan dalilin ya sa mala'ika Jibrilu ya fi mala'ika Mika'ilu a wajen Allah, saboda saukar da wahayi a gurin Allah ya fi muhimmanci sama da saukar da ruwa daga sama. Amma ma'al asafi shadid, sai zama da yawa daga cikin mutane abin da ya fi damun su a rayuwa, Allah ya saukar da ruwa daga sama, abin da za su ci shi suke da alaƙa da shi, ba Allah ya saukar da wahayi daga sama ba, abin da zai raye zukatansu su haɗu da Allah lami lafiya, ba wannan abu suke da alaƙa da shi ba. Kaga rayuwa ta koma irin ta dabbobi, yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am, su ci su sha kamar yadda dabbobi suke ci. Yadda dabba in ta yi ƙiba ba tukunya bace makomata, to su ma haka sun yadda su gina jikin duk yadda jikin zai ginu, ko da ko lahira su ma wannan masu wallahu, to sun yadda da wannan rayuwa. Wannan shine. Sannan yana daga cikin masku shafe ɗabi'un mutane, abinda da yake faruwa bai faruwa cikin al'ummanmu, kaga ya dawo yana faruwa cikinmu. Ai dabbobi ne aka sani, kaga dabba yana neman ƙanwashi ko yayin shi ko maman shi, ko ba haka ɗan tauri yake ba? Eh, yanzu Allah wannan ɗabi'ar irin ta dabbobi, kaji an ce an samu kes ga ƙani yana da alaƙa da yayin shi, ko yaya tana da alaƙa da ƙani, ko uba yana da alaƙa da ƴan shi, ko uwa tana da alaƙa da ɗanta. Dan Allah yanzu ana samun waɗannan kisa-kisan a cikin mu ko ba a samu? Saboda an yi masku, an shafa ɗabi'ar ta mutum, gashi mutum ne a tsaye, amma ɗabi'ar ta koma ta dabba. Wannan shine abin da ake ciki. Maqal Al-Hasan da Qatada ya ce lu'ina ashabu sabti ala lisani Dawud fa innahum lamma tadaw, yayin da suka wuce gona da iri, qala Dawud, Annabi Dawud ya ce Allahumma la'anhum, Allah ka tsine musu albarka, waja'alhum ayatan, Allah ka sanya su su zama aya. Fa musiku, sai aka shafe sai suka koma qirada, birai.
Da wasu yanzu ba a shafe su sun koma birai ba, amma wajen ɓanna, billahi allazi ɗabi'unsu na birai ne. Walu'ina, aka tsine ma ashabul ma'ida ala lisani Isa, wanda za mu tarar a ƙarshe. Sannan suka nemi ainihin wato aya, kuma Allah dama ya ce qala Allahu inni munazziluha alaikum wa man yakfur ba'da minkum fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Fa innahum lamma akalu minha wa lam yu'minu, yayin da aka saukar da wannan kabakin suka ci suka kin imani, sai ce Allahumma al'anhum kama la'anta ashabas sabti wa ju'ilu khanazira. Lalla yanzu daga cikin ɗabi'ar alade ba akwai rashin kishi ba? Alade kana iya neman wani ɗan uwansa alade ya nemi matarsa a gabansa, ba abin da ya faru da shi. Wanda akwai dabbobin da Allah ya sa musu ɗabi'a ta mutane, wanda za mu ga cewa mun sha faɗa a baya cewa da yawan mutane da suke cewa bambanci tsakanin dabba da ɗan adam shine hankali, muka ce ƙarya ne, ba shi ba ne, ikhtiyari zaɓi ne kawai. Kai kana da zaɓi, ita ba ta da zaɓi. Amma da abin da kake ganin kana da alaƙa da shi na ilimi, su ma suna da alaƙa da shi. Amma ka samu makiyayi zai faɗa maka. Yanzu kwanan nan nake ganin wani bafulatani yana kora awaki, sai wani ke tambaye shi yana ce mai a mai sunan babban cikinsu, sai ce kaza. Sai ce nan kai magana ka sai su juyo, za su juyo. Sai ce mai, sai ce to ga magani. Yana yin magana ga kuma duk sun juyo, saboda akwai yaran da yake musu in ya ce su juyo din, su suna ganewa, za su juyo da wannan yaran. Saboda haka yanzu wanda yake makiyayi ne, in akwai shanu a nan unguwar, in aka ce maka kowace saniya ta fito ga jakken ɗin da yake na haɗuwa ne, idan gari ya waye lokacin kiwo, in an sako su sun san nan ne mahaɗa. Ana dawowa yamma in ce da sun dawo daga wajen, kowace ta san hanyar da daga nan sai gida kuma. A to dama me bambancin ka da su? Bayan gari ya waye ba in kun haɗa a kasuwa, in an gama kowa ya san hanyar da zai biya dawo gida. Ai ba bambanci tsakanin kai da su, ikhtiyari ne kawai, kai kana da zaɓi, su ba su da zaɓi. To akwai waɗanda yake ɗabi'arsu haka take, yadda kaga alkhinzir alade, rashin kishi sai ya sa ka nemi mamashi da washi da ɗanwashi da kowa nashi a gaban shi, saboda an cire wannan kishin bai damu ba. Wannan yasa ka ga da yawa daga cikin mutane yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, motar su tafi matansu da 'ya'yansu kima. Shi yasa in ya siyo sabuwar mota, yana zuwa ƙofar gida zai sa a sa tamfol a rufe ta, saboda kada wani yaro ya zai rubuta mai sai bahara a jikinta. Amma a gaban shi matar shi da ƴar shi za su fita ba hijabi. Ya yadda kar a zo a ga motarsa babu tamfol, kar a koke ta, amma ya yadda matarsa ta fita babu mai da ƴarsa da kowa nashi su fita babu hijabi. Wannan ba matsala ba ne ainihin wato a gurinsa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya musu ainihin wato wa'annan abubuwan. Hatta kai wani yana faɗa yana cewa rashin kishin wasu yanzu ya kai ga sai ka samu dabbobin da suke rayuwa da su ya mafi ‘ya'yansu da matansu da wasu ‘yan uwansu kima. Domin yanzu taɗin da gayu suke ce masa noga, kaga matashi ya zo ƙofar gidanku ya kira ƙanwarka ko wata yayarka su zauna abinci ɗaya su haɗa jiki, kana wucewa ta ƙofar gida kana kallon shi, suna kallon ka suna fiya. Da Allah ana samun wannan ko ba samu? Amma bai jin komai don wani ya zo ƙofar gidansu ya zauna da ƙanwar shi sun haɗa jiki, kuma yana kallon su suna kallon shi. Amma da wani baƙo zai zo yana da wata akuya ko tinki a unguwan, a ga yana shashafa akuyar, yanzu nan za a yi ihu a tare ga ɓarawon akuya, akuyar wani. Saboda haka in an shafa akuyarsa ko tinkiyarsa, to wannan alama ne na za a sace ta, za a yi a tara a tara a riƙe ɓarawon akuya. Amma sai a zo ƙofar gidansu a yi sallama da ƙanwar shi su zauna benci ɗaya da wani, yana wucewa yana kallon sun haɗa jiki, amma ya kasa mata magana, ya kuma kasa ɗaukar mataki. To shine da Allah ya turo su ya ce Allah ya tsine musu albarka. Allah sai ya ce ba haka ba ne kawai, sai aka ce zalika bima asau, wannan ya faru ne saboda saɓan da suka yi. Sai aka kawo za Ismul ishara mabni ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Allamu wato lil bu'ud wal kafu lil khitab. Zalika bima, sai aka kawo alba'u harfu jarri mabniyin ala sukuni. Ma kana iya cewa al-ismul mawsul bi ma'anan lazi fi mahalli jarrin bil ba, ko ya zamanto ma harfin masdari, sai zamanto wal masdar al mu'awwal bima asaw fi mahalli jarrin bil ba'i muta'alliqun bi mahdhufin khabar zalika, sai zamanto zalika bi wato zalika bi isyanihim sa'inun kabitun aw mustaqirrun. Wannan ya faru ne saboda saɓon da suka yi wanda ya zamanto tabbatacce. To akwai nau'i nau'i na ma a cikin Alƙur'ani. Uku suna da alaƙa da biyar suna da alaƙa da suna, uku suna da alaƙa da harafi. Akwai ma wacce malaman luga suke ce mata istifhamiyya, ma ce ta tambaya. Allah ya ce falyanzur al-insanu mimma khuliqa. Kaga mimma ai shine mimma za khuliqa, daga me aka halitta shi dan adam din. Sannan akwai ma al-ismul mawsul, shine walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, da ma'anan billadhi unzila ilayka. Sannan akwai ma ash-shartiyya ta shar'i, daidai take da in, amma in harafi ne, ita kuma suna ce. Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamu mutanen idan suka shiga wuta. Akwai na kira wacce take da ma'anar shay'un. Allah ya ce in tubudus sadaqati, sai ce fa ni'imma hiya. Sannan akwai ma wacce take harafi ɓangare guda uku. Akwai nafiya, kamar ma hadha basharan. Kaga nan gurin ma nafiya ce wacce ta amalu amalu laisa. Sannan akwai ma almasdariya wacce ita ce kenan gurin, wanda malaman lugar Larabci suna da maganganu guda uku a kanta, kamar yadda Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Da haka nan gurin ma din masdariya ce. Shi malamai sun ce duka tana da ma'anoni guda uku. Tana zuwa da ma'anan alismul mausul. Idan mun ɗauki alismul mausul ne, sai in zamanto zalika bima asau, sai zamanto zalika billazi, saboda wannan abin da. Sannan in mun ɗauki cewa ma ɗin masdariya ce, sai zamanto zalika bima asau, sai zamanto zalika bi isyanihim, saboda isyani shine masdar na asa. Sannan in mun ɗauki na kira ce, sai zamanto bi ma'ana shay'un. Duka ya zo a cikin nan gurin. Shi yasa suka ce in muka yi la'akari da ma'anan gurin da ma'anan al-mausula, to jimla ta zalika bima asau, yayin da asau fi'ilun madin ne a nan gurin, alwawu shine wawul jama'a nashi, to sai ya zamanto wannan jimla din ita ce silatul mausul na allazi wanda ya zo da ma'anan ma. Ɗaya kenan. Idan ko mun ɗauki ma ɗin da ma'anan masdariya ce, shine za mu ƙaddara zalika bi isyanihim, wannan saboda saɓan da suka yi. Sannan wa kanu ya ataduna, kuma sun kasance ‘yan ta'adda ne, in ji Allah. To za ka ji gobe mai ta'addancin da suka yi, saboda ita kalmar ta'addanci tana da faɗi a yare na Ƙur'ani dawa da sunna. Kashe mutane da hanyar da bai dace ba, wannan ɗaya ne daga cikin nau'i na ta'addanci. Mutane na iya zama 'yan ta'adda amma ba su san 'yan ta'adda ba ne, ko kuwa? Kaga nan gurin dai Allah ya ce zalika bima asau wa kanu ya'taduna. To zaka je a gaba mai ta'addancin da suka yi. Da haka wannan jimla ta wa kanu ya'taduna, alwawu harfu atfin ne, kanu fi'lun madin ne mabniun ala dammi, fi'lun madin naqisun ne mabniun ala dammi littisalihi bi wawil jama'a, wal wawu fi mahalli raf'in ismu kana. يعتدون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون لأنه من الأفعال الخمسة، والواو في محل رفع فاعل. Wannan ya'taduna fi mahalli nasbin kabaru kana. To jumla ta bima asawwa kanu ya'taduna, to jumla ce ta'liliya. Dalilin da yasa aka zo aka ce Annabi Dawud da ya ce Allah ya tsine musu albarka, to Allah sai ya faɗa maka dalilin, sai shine wa kanu ya'taduna, saboda saban da suka yi. Sannan Allah ya ce kuma mutane ne ‘yan ta'adda, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Da haka malamai sai suka ce a nan gurin fa'adala an ta'abiri bil masdarain, sai aka kauce maimakon a yi maka ta'abiri da masdar, in mun ɗauki ma ɗin masdariya ce, ila ta'abiri bil fi'ilain, sai aka dawo aka yi ta'abiri da fi'ili guda biyu. Maimakon a ce maka zalika bi isyanihim wa kaunihim mu'tadina, sai aka amfani da fi'ili, sai aka ce maka zalika bima asau wa kanu me wa kanu ya'taduna. Saboda me? Ma'a ma almasdariya li yufid alfi'lani, tare da ma almasdariya dan fi'ilin nan guda biyu ya fa'idantar da tajaddudul isyani wastimrari li'tida'i minhu, dan ya fa'idantar maka ka gane cewa wa'annan mutanen wannan saban Allah nasu da ta'addancin nan ba wai tsayawa zai ba daga can, ya ci gaba kenan har yanzu kuma ana fama da ta'addancin nasu. Sannan walitufi da sigatul mudi anna dhalika amrun qadimun fihi, da aka ce bima asau sai aka rufe jumlar da fi'ilin mudari dan a nuna maka abin ya faru a baya sun yi. Sannan aka ce wa kanu ya ataduna dan ka gane abin kuma zai ci gaba, ba bari za su ba. Wannan shine dalilin da yasa wasigatul mudari annahu mutakarrirul hudusi. Shi kuma dama fi'ili mudari in aka yi amfani da shi yana nuna maka cewa abu zai ci gaba da maimaituwa ne, zai ci gaba da wa, zai ci gaba da maimaituwa. Al-imam Abu Hayyan a cikin al-Bahrul Muhit ya ce wa bikainihim ya ataduna yatajawazuna al-hadda, suna wuce gona da iri fil isyani a wajen sabo, wal kufri da kafirci. Shine dalilin da yasa Allah ya ce zalika bima asau wa yantahuna ila aqsa gayati, kai san ma kai makura wajen abin da yake saban Allah ne. Sai ya ce wa yuhtamalu an yakuna isti'nafa ikhbarun min Allah, zai iya wa ya zamanto sabon zancen da aka fara labari ne daga wajen Allah ta bi annahu kana sha'anahum, sha'aninsu ya kasance wa amrahum da al'amarinsu al-i'tida'u, shine wuce gona da iri. Sai ya ce wa yuqawwi hadha ma ja'a ba'dahu kasharhi, saboda abin da zai zo baya kaman sharhi ne. A gaba za mu ga cewa Allah zai ce sun kasance suna yin kaza kuma ainihin wato su kaza ne. Wadalika annahu baina fi jama'u baina fi'lil munkari wat tajahur bi, saboda sun hada abu biyu, ga aikata banna sannan kuma ga fito da bannar fili a yi ta. Matsala ce guda biyu. Shi yasa manzon Allah ya ce al'umma ta duk wanda ke yin laifi akwai yiwuwar Allah zai yafe mai, amma wallahi banda wanda ya mai da saban Allah a fili yana fitowa ya tashi. Idan aka samu mata guda biyu, ɗaya za ta fito ta hau social media ko da ba ta fasikanci amma tallar fasikancin take, ɗaya kuma tana yi amma ba wanda ya san tana yi, tsakaninta da Allah ne. To a gurin Allah gara wacce ta yi ba wanda ya sani tsakaninta da Allah ne da wacce za ta fito ta bayyana ba ta yi. A gurin Allah wannan haɗarinta ya fi haɗari a gurin al'ummar musulmi sama da wancan. Da aka fal isyanu a nan wajen sai wato yake faɗa Abu Hayyan yake cewa a wal ma'asiyatu idza fu'ilat wa quddirat 'ala al-abdi yanbaghi an yastatira biha. Ita sabo idan aka aikata ta aka kaddara ta gaban gabawa to ya kamata ya suturta ta ne. Sai ya ce manubtuliya minkum bi shay'in min hadhihi alqadurati, duk wanda aka jarrabe shi da wani abu na irin waɗannan ayyukan na laifi na ƙazanta, falyastatir, dan Allah ya suturta. Mafi ƙaranci in ka ɓoye kai laifi ba bayyanawa kai ba, baka koyar da shi ba, ballantana wani ya koyi laifin ta hannunka. Amma in ka fito kai laifi a waje wani ya koyi laifin ta hannunka, to in ba Allah ya taimake ka ba ka tuba kafin ka mutu daga wannan bayyana wadda kai, duk wanda fa ya koyi laifin ta hannunka to bala'in fa silsilar ta ci gaba da tafiya ba. Shine ɗaya daga cikin illa. Sai yake cewa fa idza fu'ilat jiharan wa tawata'u ala adamil inkari, in aka dawo ana yin ta akan fili har aka kai lokacin da mutane sashen su bai wa sashe inkari akan aikin banna, kana zalika taharidan ala fi'liha wa sababan musiran li ifsha'iha wa kasratiha. To wannan zai zamanto sababi ne wajen zabarar da mutane aikin laifi, sannan sababi ne wajen yaɗa laifi kuma laifi yayi yawa.
Sai yasa sai ga wani miskini sai ya zauna sai ya ce wai shi rayuwar Turawa tana burge shi, saboda rayuwa ce can kuna iya ga makoci ga makoci, a shekara ɗaya baka san shi ba, bai san ka ba, saboda wani bai shiga harkar wa. Mu kuma a musulunci kaga ba haka ba ne, akwai haƙƙin makotaka. Wannan shine ya kamata a bincika, wai wani lafiya ba mu gan shi ba a sallar asuba, me ya faru da shi? A musulunci haka ya kamata. Saboda ka su wancan mutanen da kake magana, mutanen da wuta za ta kama gidanka, mai ƙoƙari fa shine wanda zai fito ya tsaya yana kallon ta ba. Amma wani in wutar ta kama, in dai ya tabbatar ba za ta shafi gidansa ba, maganan waye ma gaisuwa ko da wannan tasu hai ɗin nan bata ma taso ma. Saboda ka kai ta kan kai ta kan shi, zai fito ne kawai ya ci gaba da harkar da ke gaban shi, ba ta taka yake ba. To dala ina irin wannan zama ya dace da tsarin mu na addinin musulunci? Bai dace ba. Da haka Allah madaukakin sarki da ya mana, idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard min baqaliha wa qissaiha wa fumiha wa adsiha wa basaliha. Kaga mutane ne suna ana saukan musu da abinci, ba sai sun sha wahala ba. Kawai suka zo suka ce suna so a yi ruwa noma. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. An samu ku kaskanci da wulakanci, za ku dawo da fushin Allah. Allah sai ya ce wato a kaga wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah. Sai ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Kaga suna kafirce ma ayoyin Allah. Sannan wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi, suna kashe annabawa babu dalili. Allah sai ce zalika bima asau wa kanu ya'tadu. Yanzu yau mutanen nan yanzu a duniya da su ya kamata a kira 'yan ta'adda lamba ta ɗaya, domin in dai kashe wani mutum ta'addanci ne, to ban san wanda in an kashe shi ba lamba ta ɗaya aka yi ta'addanci sama da annabin Allah. Ko ba haka ba ne? Kashe annabin Allah a wajen kashe mutane shine in top na ta'addanci. Amma yau ko waɗanda su Qur'ani ya kira su ne 'yan ta'adda, su suke sa wa mutane sunawa su ne 'yan ta'adda, saboda an samu inqilabul mawazin. Allah ya ƙara faɗa cewa duribat alaihim ad-dillatu aina ma suqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana. Sai ya ƙara faɗa zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya. Kaga can wa yaqtuluna an-nabiyina, nan wa yaqtuluna al-anbiya, suna kashe annabawa. Allah ya ce bi ghairi haqqin, ba wani dalili. Sai ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadu, saboda saban da suka inji Allah kuma yan ta'adda ne. Da haka malamai suka ce wal ibtida'u wat ta'addi wal udwan ma'anarsa shine az-zulmu. Da mu tarar nan gaba Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi. Sai ya ce faman itada ba'da zalika, kaga wanda ya ta'addanci bayan wannan. Al-imamu Ibnu Jarir at-Tabari ya ce wal ittida'u tajawuzul haddi, in an ce al-ittida'u wuce gona da iri, alladhi haddahu Allahu li ibadihi ila ghairi, wanda Allah ya iyakance ga bayinsa zuwa ga wani. Sai ya ce wa kullu mutajawizin haddan ko hadda shay'in ila ghairihi, duk lokacin da Allah ya jawo abu layi ya ce kada a tsallaka, da ka zo ka tsallaka to faqad ta'addahu, ka wuce ila ma jawaza ilaihi. Sai kawo wannan ayar. Sannan za mu ga Allah yana cewa thumma ba'asna min ba'dihi rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati. Bayan an gama maganar annabi Nuhu, Allah sai ce fama kanu liyu'minu kadhalika fama kanu liyu'minu bima kadzabu bihi min qablu. Sai ce kadhalika natba'u ala qulubil mu'tadina, haka muke rufe zukatan mutanen da yake zukatansu akwai ta'addanci, inji Allah. Sannan da ya zo maganar wa'annan mutanen haka Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma. Sai ya ce wa ula'ika humul mu'taduna, wayannan mutanen su ne ‘yan ta'adda. Sannan kuma za mu ga Allah yana cewa wallazina hum li furujihim hafizun, sai ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum faman ittaga wara zalika wa ulaika humul to kaga ‘yan ta'addan ko suna da yawa kuwa. Eh.
Da kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ash-shahrul haram bi shahril haram wal hurmatu qisas, sai ya ce faman tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Shi yasa al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ce a nan gurin da Allah ya ce faman itada alaikum, wanda ya muku ta'addanci ku masa ta'addanci kamar yadda ya muku. Sai ya ce fal a udwanul awwal zulm, idan mutum shi ya fara yin ta'addanci to daga ɓangaren shi zalunci, amma wasani jaza'ul la zulm, na biyu sakamako ne ba zalunci ba ne. Shi yasa in za a yi maka abu za ka rama, to ramuwa tana da sharaɗi biyu: wanda ya yi maka akan shi za ka rama, sannan kuma in za ka rama bi misli, gwargwadon yadda ya maka za ka bi. Wannan yasa yanzu duk wanda ya zagi ba mana ko babata, in na kasa haƙuri, in ya ɗura wa mahaifiyata zagi, in na ɗura wa mahaifiyarsa zagi, nashi ne ta'addanci, na waje za'u ne. Saboda Allah ya ce famani tada alaikum fa'atadu alaihi bi misli ma tada alaikum. Da haka shi in ya fara ta'addanci ne, ni in na yi nawa ba ta'addanci ba, jaza'u ne, sakamako ne. Wannan yasa manzo Allah ko ga ya ce almustabbani, masu zage-zage mutum bi ma qala, da abin da aka faɗa na laifi fa alal badi minhuma, to laifi yana kan wanda ya fara, malam ya atadil mazlum, matuƙar wanda aka zalunta shi kuma da ya so sai rama bai ta'addanci ba. Wanda ya zagi babanka, in ba za ka iya haƙuri ba, in ka zagi baban shi to an samu bi misli ma atada alaikum. To yanzu bala'in yana kan shi, shi ne fara, nashi ne ta'addanci, naka jaza'u ne. Amma da ya zagi mamakka, da ka zo sai ka haɗa da baban shi da maman shi da kakan shi ta ɓangaren uwa da kakan shi ta ɓangaren uba, duk ka zazzage. Yanzu da Allah ali itida'u ta'addanci ya shigo kai ma ko bai shigo ba? To shikenan an samu matsala. Da haka duk wanda aka mai abu ya ce zai rama, to ya sani ramuwar tana da ƙa'ida biyu. In ba haka ba, garin ramuwa kai ma ka saba ma Allah. Dole sai ka kiyaye wanda ya maka shi zaka wa. Misali, in wani a gidanku ya je ya zagi wani, ‘yan gidan ba su sani ba, idan za a yi ramuwa akan shi wanda ya zagin za a rama ko akan ‘yan gidan duka? Akan shi wanda ya dan ba su da hannu wajen ya je ya zagi. To in an tashi shi da ya arama akan shi, ka a zo a ce a'a ai tun da dai a gidan yake, to billahi lazi ya ja muku duk, bari mu haɗe. To wayannan ƙa'idojin guda biyu a babin ramuwa, wallahi duk wanda aka yi wa abu ya kasa haƙuri ko a babin ramuwa, ya bi dokar Allah, ka yi ga wanda ya yi maka, ka yi gwargwadon yadda aka yi maka. In an je lahira ba ruwan Allah da wai wai an maka ba daidai ba. Wallahi kama ka zai hukunta ka zai, dan alkhalqu khalquhu wal amru amruhu. Tunda halitta ta sace umarni nasa ne, shi ke cewa ga yadda za a yi, kuma ya ce maka ga yadda za a yi, ka ƙetare ka ce ba za ka yi ba. To irin wannan zaka ga Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin, sai ce sayyi'atun misluha. Irin wannan yana nan. Kaga sayyi'a daga ɓangaren wanda zai rama shi ba sayyi'a ba ne, jaza'u ne. Amma duka an kira su an ce musu me? Kamar innahum yakiduna kaida wa akidu me? Wa akidu kaida. Idan mutane suka shirya makirci dan su cuci addinin Allah, kaga su daga gurin su shine kaidi. Amma shi Allah in ya shirya dabara dan ya kuɓutar da masu addini, nashi kaidi ne, jaza'u ne, sakamako ne akan kaidin da suka shirya. Kaman wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makiri. To sannan Allah ya faɗa mana cewa duk mutumin da yake dan ta'adda ne, kamar yadda wannan Allah ya faɗa ya ce wa kanu ya ataduna, Allah bai san shi. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, sai ya ce wala ta'tadu inna Allah, kada ku yi ta'addanci, wuce gona da iri. Allah ya sa doka ya ce a tsaya nan, ka a tsallaka, ku zo ku tsallaka. Allah ya nuna wallahi bai san duk dan ta'adda. Wajen addu'a ya ce mana ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, sai ce innahu la yuhibbul mu'tadin. To za mu zo mu tarar da aya a wannan shafin, ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu at-tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Allah bai san mutane waɗanda suke yan ta'adda. A cikin wannan ayar da muka karanta a yanzu tana fa'idantar da mu ababe kamar haka. Na farko, Akwai tsinewa kafirai daga cikin Bani Isra'ila, ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, anna min Bani Isra'ila man huwa kafirun wa minhum man huwa mu'minun. A cikin su akwai kafirai, akwai wanda yake mu'mini. Da haka da tace lu'inal ladina kafaru min Bani Isra'ila, kaga kafiran ta tsinewa bandawa banda mu'minin cikin su, saboda Allah madaukakin sarki ya kawo min wacce za ta nuna maka kafiran ciki ake nufi, ba wai waɗanda musu. Wannan shine kuma waƙi'in abin da Qur'ani ya nuna mana, kaman hawariyawa. Allah ya kira ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari, qala al hawariyuna nahnu ansarullahi, fa amana ta'ifatun min Bani Isra'ila wa kafara ta'ifa. To tunda an samu fa amana ta'ifatun min Bani Isra'ila wa kafarat mi, to ta'ifa din da take kafirai din su ne la'inal ladina kafaru min Bani Isra'ila. Allah ya ce fa ayyadna alladhina amanu ala aduhum fa asbahu zahirin. In ka dawo ta ɓangaren mutanen Annabi Musa, shi ma haka zaka gani. Allah ya faɗa cewa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilu. Sana abu na uku, ayan nan tana nuna mana cewa annal ladhi la'ana Bani Isra'ila rasulani karimani. Annabawan fa da suka zo suka ce Allah ya tsine wa mutanen nan fa, annabawa ne manya daga cikin Bani Isra'ila, shine Annabi Dawuda da annabuwa da annabi ainihin wato Isa. Dawuda min anbiya'i Bani Isra'ila, lakinnahu laysa min akhirihim, ba shi ba ne ƙarshe, amma ƙarshen annabawa cikin Bani Isra'ila shine Annabi Isa, daga shi sai Annabi Muhammad. Shi yasa ya ce mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Sannan ayan nan daga ciki tana nuna mana cewa akwai isbatul asbab, tabbatar da sababi. Da wannan sababin kuma har babin aqida yana shiga tsakanin aqidar qadariyya da aqidar jabariyya, saboda Allah da ya ce a tsine musu albarka ba haka ba ne ko sai ce zalika bima asau, saboda saban da suka yi. Saboda a nan gurin ba'un din ba'u ce sababiyya, bayan ga ba'un ga ma masdariya, to sannan kuma ba'un din ba'un ne sababiyya, ba haka kawai aka tsine musu albarka ba. Sannan daga cikin fa'idar wannan ayar shine annal udwana alal ghairi, wuce gona da iri akan wasu, ashaddu min mujarradil ma'asiya. Wallahi yafi tsanani a gurin Allah saboda sabo kadai, ma annahu min al ma'asiya, tare da cewa yana daga cikin sabo. Ana so a nuna maka idan sabo kai da Allah ya shafa, to har yanzu yana da sauƙi akan a ce haƙƙin wasu ya shiga. An fahimta yi? Shi yasa Allah ya ce zalika bima asau wa kanu ya'tadu. Saboda haka da abin da zaka ci karo da shi na haƙƙi a Qur'ani bai fita daga ɗayan biyu. Zaka samu ko haƙƙin Allah ne ko haƙƙin bayan Allah. To iya ƙoƙarin ka in ka tsara haƙƙin Allah, kana da aƙida mai kyau, to yi ƙoƙari ka kuma tsara haƙƙin bayan Allah, kar ka shiga ciki. Allah in ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi. Nagarta ta farko shine imani da Allah ko wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina. Wannan tsakanin kai da wa? Kai da Allah ne. Amma wa atal mala, zaka ɗauki kuɗi, ala hubbihi, zaka bayar da kuɗin kana san shi. Wa zaka ba? Zawul qurba wal yatama wal masakin was sa'ilina wa fir riqabi. Wannan haƙƙi ne tsakaninka da wa? Da bayan Allah. Saboda haka in ka gyara wancan amma akwai kuɗi a hannunka, me kuma kan ka ɗauka ka ba wa atil mala, ka ba da kuɗin kana son shi, alame wa atal mala ala hubbihi zawul qurba, ɗan uwanka na kusa, ka ba marayu, ka ba kaza, ka ba kaza, sai ka riƙe, sai ka ƙi. Billahi allazi ka tafi lahira har yanzu akwai kis tsakaninka da Allah. Wa qama sala, kaga tsayi da sallah ko, kaga wannan tsakanin kai da Allah ne. Amma wa ita'i me an ba da zakka, wannan haƙƙi ne tsakaninka da wa? Da bayan Allah. Saboda in ka zo masallaci kai sallah, masha Allah, Allah saka da alheri, amma in akwai kaya a hannunka, ciro ka ba mutane kayan su. In ka tafi lahira da kayan nan akwai matsala. Wannan shine abin da ya kamata mutane su fahimta. Sannan a cikin wannan ayar daga ciki Tana nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala bai zaluntar kowa. Shine la yudlimu an-nasa shay'an wa annahu la yu'adhibu ahadan bi uqubatin illa bi dhanbi. Haka kawai Allah ba zai wa mutane uquba ba. Wallahi matsalolin da kuke gani a ƙasar nan ba haka kawai Allah ke gudanar da su ba, laifin ko akwai nawa ko wani ya jawo mana. Shine abin da yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya ba mu labari cewa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana, da Qaruna da Fir'auna da Hamana, wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Annabi Musa ya zo musu da hujja daga wajen Allah, suka yi girman kai suka ƙi karɓa. Allah ya ce ba su tsere mana ba. Sai ya ce fa kullan akhadna bi zambihi, kowa mun kama shi ne saboda zunubin ne, ba haka kawai ba, ba abin da suka yi ma Allah. Allah sai ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiban, a ciki akwai wanda muka turo masa tsakuwa, wa minhum man akhadat wasayha, a ciki akwai wanda muka turo masa ainihin wato tsawa, wa minhum man khasafna bihi al-arda, a ciki akwai wanda muka sa ƙasa ta buɗe ta kisfe da shi, wa minhum man agaraqana, a ciki akwai wanda muka kai shi ruwa muka nutsar da shi a can. Allah ya dai mutanen Annabi Nuhu da Fir'auna, kaga ruwa aka tura su, da Allah ya gama sai ce wa ma kana Allahu liyazlimahum, ai bai ma dace a ce haka kawai saboda zalunci Allah ya musu haka ba, walakin kanu anfusahum. Domin yadda cewa abin da ka gani yana faruwa a ƙasar nan, wallahi zunubin ko da naka ko da na wani, amma haka kawai Allah ba zai zo a saukar da arziki a ƙasa ba, kowa ya yarda akwai arziki, amma kuma arzikin ana ji ana kallo ga abinci a gaban mutane, amma abinci ya kasa ciwa, ko kuwa ba zai taɓa yiwa ba. Haka kawai Allah subhanahu wata'ala ba zai haka ba. To shi yasa daga cikin matsalolin mutanen ƙasar nan akwai su kansu talakawa. Eh, suna daga cikin matsalolin ƙasar nan. Yanzu ba tafsiri za a tashi ba, da za a zo da wani abu yanzu ka ce kowa ya haƙuri ya tsaya inda yake, za a bayar, kowa ya layi. Eh? Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Akwai Alhaji Yahuza Suya, mahaifiyarsa Allah subhanahu wata'ala ya mata rasuwa. So muna miƙa saƙo na jaji da kuma ta'aziyya daga wannan majalisi a madadina, a madadin 'yan uwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya jikanta, Allah ka yi mata rahama, Allah kuma ya sa ta huta. Inda ta tafi Allah ka sa ya fi inda ta bari. Abin da ta yi mai kyau muna roƙon Allah ta'ala ya ninninka mata, na kurakurai kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata. ‘Yan uwa da abokan arziki da dangi Allah ka ba su haƙurin rashi. Zuriyarta Allah Maɗaukakin sarki ya musu albarka. Allah Maɗaukakin sarki kada ya fitine mu bayan ba ta dan tsarkin sunayensa. Da haka za mu yi addu'a. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah ka zaunar da yankunan nan namu lafiya. Guraren da aka fara samun sauƙi akan matsalar tsaro Allah ka dawwamar da wannan sauƙi. Inda ya rage suna da matsaloli Allah ka kai ɗauki a ciki. Shugabanninmu Allah ka yi amfani da su, abin da ya lalace ka gyara da su. Allah ka sanya tausayi da jin ƙai da rahama a zukatansu. Allah Maɗaukakin sarki kada ka sa su zama azaba a kanmu don tsarkin sunayenka. Abin da ya lalace na matsalar tsaro Allah ka gyara su da shi. Allah Maɗaukakin sarki ka kawo mana sauƙi ta hannunsu don tsarkin sunayenka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki waɗannan rigingimu Allah ka nuna mana ƙarshen su don tsarkin sunayensa. Allah ka yi musu jagoranci, Allah ka shige musu gaba, Allah ka yi musu albarka. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. وبهذا القدر كفاية وسبحانك اللهم وبحمدك.